Wani ya ce za a yi amfani da DNA wajen tabbatar da mahaifin ɗa da sauransu saboda alwaladu lil firashi da sauran da tambayoyi. Shi ma dai duk da kaga tabbacinsa, akwai alwalidul haƙiƙi da alwalidul shar'i. Ina fatan mun fahimta. Shari'a ba wai ta san ba zai yi mace ta je ta yi zina tana gidan miji, ta yi zina ta haifi ɗa da wani miji da wani mutum daban bane ban da mijinta. Shari'a ta san za a iya haka, amma duk da haka ta ce ɗan dai na wanda aka haifi ɗan a gadansa. Wannan ɗa ne na shari'a, shari'a ta ba wanda aka haifi ɗan a ɗakinsa, watan mijin auren, shari'a ta ba shi ɗan, ko da DNA ya ba wani daban. Ina fata mun fahimta. Matukan shi ne mijin a ɗakinsa ne, kuma an yi aure akan sharuɗan aure da aka sani, an kai watanni 6 bayan aure sannan aka haifa, ɗansa ne a wajen shari'a. Ɗan wane ne a wajen DNA ba matsala ce ta ɗan waye a haƙiƙa ba, saboda ka duba hadisin Abdu ibn Zum'a zai nuna maka wannan. Kaga ai hadisin duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anti ihtajibi minhu ya Sauda, amma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a'a a cire ɗan daga baban shi shi Zum'an ba, a jingina wa wanda yake shine mahaifin nasa na gaskiyan ba. Ya bar shi a matsayin ɗan wannan baban da aka haifa a tare da shi, duk da ga kamanninsa gaba ɗaya kamannin wancan ne wanda ya zinan, ga dalilai dai, amma saboda wannan ƙara'in ɗin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ƴar uwarsa wanda suke uba ɗaya, to daga yanzu karki riƙa a riƙa ganin ku tare, karki riƙa bari ya riƙa shigo maki idan ba da wara hijab ba, saboda shubuha. So shubuhan tana nan, tana da itibarin ta a shari'a, amma dai ɗa na mai firashi. Ba na gama amsa wannan tambayan ba ne, in zan gama amsawa kuma zai ɗauki lokaci mai yawa. To don haka a yi haƙuri da wannan amsan da na bayar, shine kamar elementary level na amsan, amma idan za a ƙara gaba kuma akwai maganganu har yanzu ƙarƙashin wannan matsalar.